Muhammad Sani Mu'azu ne a yau ma yake muku lale marhaban da sake kasancewa ta cikin shirin, kuma tuni malamin namu Dr. Ibrahim Adam Umar Disina ya riga ya shigo ɗakin watsa shirye-shiryen bayan makonni 2 ko 3 na hutu da malami. Akramakallah, ko da yake wancan makon ma muna tare da kai, yau ma ga mu ga ka ga masu sauraro, wace tsaraba aka zo masu sauraro da ita?
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. Yan uwa masu ganinmu da sauraronmu a cikin wannan shiri Matambayi Baya Bata a wannan gidan rediyo Albarka Rediyo da ke nan cikin garin Bauchi, ina mana sallamar musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Gaskiya ne, Malam Muhammad Sani, yau wata guda cif kenan ba tare da na shigo wannan shirin ba, amma rashin shigowa ta baya gwada cewa shirin ya ja baya, domin abokanai na, abokanan da'awata, musamman Usman Ibrahim Suleiman ya Abu Hibatullah, na yi imani cewa ya fi ni komai akan ilimin addini, masanin Alkur'ani, masanin sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ya ba da dukkan abin da ake buƙata, sama da abin da nake bayarwa ma. Muna masa fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya karɓa masa abin da ya gabatar, kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya karɓa mana abin da muka gabatar na ayyukan alheri. Ba gidan gidan ba ta yi mai, ba wai yawan ayyukan ba, shin Allah subhanahu wa ta'ala ya karɓa? Shine abin da muke haɗawa da addu'a, Allah ya sa yana karɓan abin da muke gabatarwa, saboda Allah ce inna ma yataqabbalu Allahu min almuttaqin. Allah na karɓan ayyukan waɗanda suka yi da tsoron Allah ne. Ya Allah madaukakin sarki, ka sanya dukkan ayyukan mu zamto haka. Da ya ce abu ne sananne a gurin masu bibiyan mu cewa aikin hajji in tafi, to ga kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya sa mun dawo, za mu ɗora daga inda muka tsaya. Sai in ce wa mutane cewa muna godiya wa Allah subhanahu wa ta'ala, ba za mu gajiya ba, kamar da kullum a sallah muna alhamdulillahi rabbil alamin. Hakan nan koyaushe muna gode ma Allah dukkan ni'imomin da ya mana. Kamar yadda kowa sani, duk wanda kaga ya je aikin haji ya amsa kira ne na Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam. Kamar yadda ba wani musulmi fa shi na fatar a ce ya je wannan gangami da ake yi duk shekara, musamman yadda Allah subhanahu wa ta'ala cikin Alkur'ani ya sa Annabi Ibrahim ya yi addu'a cewa Allah ya sa zuciyar musulmai tana kulle da son wannan guri, waje al'afidata minan nasi tahwi ilaihim warzuqhum min as-samarati la'allahum yashkurun. Kamar yadda shi aikin haji yawaitawar ka zuwansa, yawaitawar ka yadda kake kankare wa kanka kurakurai da kuma yadda kake kira wa kanka arziki. Hadisi ya tabbata cikin Aljami na Imam Tirmidhi, manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama yana cewa tabi'u bainal hajji wal umra, ku yawaita aikin hajji zuwa umra. Manzon Allah yake cewa domin suna kawar da zunubi da talauci, kamar yadda ziga zigin makeri yake kawar da ɓataccen ƙarfe. Abu na ƙarshe da zan faɗa shine Allah ya sa aikin hajji da alhazai suka yi ya zamto karɓaɓɓe. Kusan kullum ana faɗa wa alhazai cewa dole in dai za a yi aikin hajji dole sai an sha wahala. Wannan wahalar da kaskanci da ka samu kanka abin da ka fi ƙarfinsa ya fi ƙarfinka, wannan shine ibadar. Yasa Allah subhanahu wa ta'ala yake alfahari wa mala'iku da bayinsa da suka zo suka yi butu-butu a ranar Arfa. Amma idan ka ce sai wato ka samu luxury a komai, to wani abu na ɗanɗanon ibadar dole zai kauce maka. A fatan mu Allah subhanahu wa ta'ala ya sa duk wanda ya aikin hajji ya zamto aikin hajji karɓaɓɓe, kuma ya samu shiga cikin abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa alhajjul mabruru laysa lahu jaza'un illa aljanna. Aikin hajji kubutacce ba shi da sakamako a gurin Allah subhanahu wa ta'ala sai aljanna. Kamar da nake kira wa mutane cewa wato yawancin mu idan wani abu ya faru ko wani abu babban abu ya zo, sai ka ga mu ana mun saba da cece kuce da faɗi son ka, kowa ka ga yana tufa albarkacin bakinsa, da wanda ke da ilimi da wanda bai da ilimi, da wanda ba shi da ilimi, da wanda yake da masaniya, da wanda ma bai san ina aka sa gaba ba.
Bai kamata in lamarin siyasa ana masa haka, lamarin addini ya zanto shi ma ana masa haka ba. Imam al-Barbahari a cikin littafin Sharh Sunna ya rawaito daga wani magabaci na cewa man ja'ala dinahu urda lil khusumati akthar tanaqqula. Dukkan mutumin da ya mai da addininsa shine abin jayayyarsa, to kullum zaka samu duk wata guguwa ta zo ta tafi da shi, ta tafi da shi, wa iyaz billahi. Saboda haka na san mu a nan jihar Bauchi kusan yau jirgi na kusa da na ƙarshe ya sauka. To muna fatan sun kawo mana ruwan Zamzam. Yana daga cikin abin da ake yin guzuri da shi akwai ruwan Zamzam. Annabi sallallahu alaihi wasallama idan ya zo Maka, Nana Aisha ke ce masa, "Ya Rasulullah, a mana guzuri da ruwan Zamzam, wannan ruwa mai albarka." Kuma muna taya su murnar dawowa, saboda ka je ka dawo lafiya, wannan ma wata ni'ima ce da Allah subhanahu wataala. Malam Muhammad Sani, ya kamata mutane su sani girman lamarin aikin hajji ba ɗan kaɗan ba ne ba. Aikin hajji ne kaɗai za ka je ka yi arba da wani abu na aljanna ka gan shi tun gabanin ka mutu. Domin a Maka ne akwai abin da yake yana nan, kuma in Allah Maɗaukakin Sarki ya mana ni'ima muka shiga aljanna, za mu je mu ga wannan abu. Allahumma amin. Allah ka samu shi in aljanna. Annabi sallallahu alaihi wasallam cikin abin da Abu Dawud ya rawaita, manzon Allah ya ce Hajarul Aswad, wannan dutsen da ke ɗaya daga cikin kusurwar ɗakin Ka'aba, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa a fari fat Allah ya saukar da shi daga gidan aljanna, zunuban mutane ne suka bakanta shi ya koma baƙiƙirin, har yanzu sunansa ya koma Hajar Aswad, baƙin dutse. Wannan ƙarin zancen ba na Annabi sallallahu alaihi wasallam ba ne ba, ina nufin cewa har yanzu sunansa ya koma baƙin dutse. Amma manzon Allah ya ce fari fat Allah ya saukar da shi daga gidan aljanna, zunuban mutane suka bakanta shi suka mai da shi baki. Kaga wanda ya je ya ga Hajar Aswad, to ya ga wani abu daga cikin kayan aljanna. Allahu akbar. Bana tsammanin akwai wani mai sauran imanin da zai ce ba zai so a ce ya ga wato wannan abun ba. Hakan nan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ce dutsen Uhudu dutse ne daga cikin duwatsun aljanna, dutse ne da ke son mumine, mumine ma suke son sa. Saboda haka kaga wanda ya je ga dutsen Uhudu zai ga dutsen da zai gan shi insha Allah a aljanna. Allah kaɗai shi ya san yaya zai kasance, amma mun san kamar da Sayyidina Abdullahi dan Abbas yake cewa duk wani abin da ka gan shi na duniya ko ma ka ji sunansa yayi kama da wani abu na lahira, kawai ba sa tarayya da wannan abun sai a suna. Kamar da kai ma Malam Muhammad Sani, yau in ka mutu ba za ka shiga aljanna ba haka za a saka ka ba. Ke ma haka Hajiya Lami da ke gida ba haka za a saka ki ba, sai an miki wata sabuwar ƙira, an ƙara yi miki wani kwalliya, an mai da ke yar bana bakwai. Kamar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wata dattijuwa ta ce, "Ya Rasulullahi, shin tsofaffi suna shiga aljanna?" Sai manzon Allah ce, "A'a, ai babu tsohuwar da za ta shiga aljanna." Ta fashe da kuka wa manzon Allah. Daga baya kira ta ce mata, "Kin ga wasa manzon Allah sallama yake mata." Ana sa wannan hadisin cikin mizahu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Wasa da manzon Allah wani lokaci kan yi da mabiyansa. Ya ce mata, ai ba wanda zai shiga aljanna sai an mai da shi saurayi ɗan bana bakwai. A lokacin da kake jin ƙarfinka irin wannan yanayin za ka shiga aljanna, kuma in ka shiga ba maganar tsufa, barci ma ba za a yi ba, balle kuma a ce har an gaji, balle kuma a ce an tsufa. Haka za a zauna a wannan yanayi. Fatan mu Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu gidan aljanna. Allahumma inna nas'aluka aljannata wa ma yuqarribu ilaiha min qawlin aw amalin. Saboda haka a Makafa akwai kayan kallo da yawa. Shi yasa Malam Bahaushe ke cewa kowa ya je Maka kallo ya kare masa. Ai kaga a gefen ɗakin Ka'aba akwai wani guri mai ɗan gilas wanda za ka ga mutane suka ɗan leƙa. Ka san abin da ke gurin, Malam Sani? Ka san kamar da Allah ya ba mu labarin cewa bayan ɗakin Ka'aba ya ɗan rushe, an umarci Annabi Ibrahim da ɗansa Annabi Ismail su sake kwaskwarima wannan ɗaki. Wa idh yarfa'u Ibrahim alqawa'ida min albayti wa Ismailu rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim. To bayan sun yi wannan kwaskwarima, suna cikin yi sai zamto cewa tsawon Annabi Ibrahim ya ƙare, kuma ɗakin bai Kammalu ba, sai nemo wani abu kamar dutse sai ya taka. To su annabawa Allah ya masu wata irin baiwa, idan suka taka gurin da yake dutse ko tsandauri ko fa'a ko guri mai tauri, sai gurin ya lotse. Idan kuma suka taka gurin da yake turbaya ko yashi ko rairayi, sai ba za a ga alamar gurbin sawunsu a gurin ba. Saboda haka bayan ya da ya taka sai gurin ya lotse. To bayan ya kammala a ginin wannan ɗaki, sai ya ɗauki wannan abun shi ma ya ɗora shi akan rufin ɗakin Ka'aba. Haka ya zauna shekara dubbai har lokacin da Allah subhanahu wa ta'ala ya aiko Annabi Ibrahim, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kuma aka buɗe garin Maka. Sai Sayyidina Umar, Allah shi kara masa yadda, kai ya ce wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, me zai hana mu ɗauki wannan gurbin mu ringa yin sallah a gurin, ma'ana a ajiye shi a wani guri a ringa yin sallah ta bayansa? Sai Allah ce wa takhidhu min maqami Ibrahima musalla wa ahidna ila Ibrahim wa Isma'ila an tahira baiti lit-ta'ifina wal akifina war ruk'i sujud. Saboda haka ga kayan kallo a Maka da yawa. Ai ko ginin Ka'aba, Malam Muhammad Sani, wannan gini Allah ya ce mana shine farkon ginin da aka fara yi a duniya. Yanzu ba muna zuwa mu ga wasu gine-gine ba, a ce an yi shi shekara kaza, an yi shi shekara kaza. To Allah ce inna awwala baitin wudi'a lin-nasi lallazi bi Bakkata mubarakun, inji Allah subhanahu wataala, cewa farkon ginin da aka fara yi. Wani ma daga cikin abin da da yawa daga cikin mutane ba sani ba, cewa wannan layin da ya raba duniya a biyu, equator ake ce masa, ko ni ba dan boko wani equator, a ya bi ta kan ɗakin Ka'aba ne. Ake cewa nan ne tsakiyar duniya. Mutane masana taswiran duniya haka suke faɗa. Wasu abubuwan dai da yake abu ilimi ne na zamani, ni kuma almajiri ne, bari in faɗi iya abin da ke rubuce a littafi, sauran sai in bar muku. Ina maraba da kuma fatan alheri wa masu bibiyan mu da sauraron mu. Fatan mu Allah subhanahu wa ta'ala ya sa mu gama lafiya. Kuma mun san mun dawo, mun san ana halin matsatsi da yunwa da rashi. To kiran dai kullum shine jama'a mu taimaka wa junanmu, sannan kuma mu mu tashi mu nema wa kanmu mafita. Kada mu jira cewa sai wani ne zai sama mana mafita. Kullum abin da ake magana na agaji na gwamnati ba zai iya warware wa mutane matsalolinsu ba, amma dan adam idan ya tashi da kansa, Allah madaukakin sarki kan taimake shi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
So mai sauraro, mun zo ƙarshen zango na farko, kuma kun ji tsarabar ku da malam ya kawo muku. Muna godiya, Allah ya saka da alkhairi. Kai tsaye za mu je ga zango na biyu na shirin da za ku wato za mu karanto tambayoyinku. Ku ci gaba da turo waɗannan tambayoyi a kan lambar mu 07061212378. Ta wannan lamba za mu karɓi saƙon text message ko na WhatsApp, duka za ku iya turowa, kuma za mu bibiye su ɗaya bayan ɗaya mu karanto. Zan maimaita lambar: 07061212378. Akara makala, tambayar mu ta farko cewa yake wa yana da tambaya ne game da sallar gawa, ya ce me mamu zai karanta?
Mamu zai karanta abin da liman ke karantawa a sallar gawa. Da liman da mamu duka suna karanta abu guda ne. Yadda ake sallar gawa kuwa shine idan aka je akan yi sahu, liman kan wuce gaba kamar yadda ake sallar azahar, la'asar, magariba da yadda ake sallah a masallaci. Kuma ana so a tsayar da sahu yadda ake tsayar da sahu a sallar yau da kullum, sallolin farilla da sallolin nafilan da muke cikin jam'i. Haka ma sallar gawa ake so a yi mata. Ba daidai ba ne bayan da wasu za ga suna matsewa har ka ga ƙirji na taɓa bayan wasu, wai saboda sun san ba a yi ruku'i. A'a, kamata yayi a yi sahu yadda aka ce a yi sahu. Na biyu, liman zai yi kabbara kamar da ke yin kabbara a sallar yau da kullum, kabbarar harama, Allahu akbar. Amma bayan kabbara ana so ya du'a istiftah, addu'ar buɗe sallah, in ya iya. In bai iya ba, sai ya fara da karanta Fatiha har zuwa ƙarshe. Akwai hadisan manzon Allah ingantattu. Malam Albani cikin littafin Ahkamul Jana'iz ya inganta cewa Ya tabbata a hadisi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kan karanta sura ma bayan Fatiha. Bayan nan sai kabbara, ya ce Allahu akbar, sai kuma ya karanta salatul Ibrahimiyya. Wannan salatin da muke karantawa a ƙarshen tahiyya, Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid, wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Sai kabbara, ya sake kabbara. To daga nan kuma sai a shiga addu'a. Wanda ya iya sai ya yi da Larabci, wanda kuma bai iya ba sai da abin da ya sauka. Kaga shi liman, tun da aka ce masa liman, tabbas dole zai yi da Larabci. Wato addu'ar da aka yi cikin Larabci, saboda yanda shi yaren Larabci ke da fasaha da zalaka da balaga da bayani, da yadda ke iya dunkule sako ya isar da shi cikin jumloli kaɗan, shi da za ka yi roƙon da shi da zai fi zamtowa, ya fi ke zamtowa kimtsatsen zance. Akwai addu'o'i da yawa da aka rawaito daga Annabi sallallahu alaihi wasallam kan yi a sallar gawa, suna nan da yawa. Allahumma innahu abduka wa ibnu abdika wa ibnu amatik. Sannan akwai hadisin ruwayan irin misali cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam na cewa Allahumma in kana muhsinan fazid fi ihsanihi wa in kana musii'an fatajawaz an sayyi'ati. Allahumma, banda wannan hadisi ga sunan addu'o'i daban-daban. In baka iya ba ma za ka yi addu'ar nema masa gafara, saboda abin da ake yi a lokacin addu'a ake masa. Sallar gawa gaba ɗayanta addu'a ce ta nema wa mamaci gafara. Yau da ma saboda haka yadda liman yake karantawa haka ma mamu suke karantawa. A nan gurin ba za a ce man kan lahu imamun fa qira'atul imami lahu qira'a, wanda yake da liman in liman yayi karatu karatun sa yayi ba, ba haka ba. Saboda Abdullahi dan Abbas, Allah shi kara masa yadda, wata rana da ya jagoranci mutane sallar gawa, sai ya karanta Fatiha a bayyane, sai ya ce na yi muku haka ne saboda kusancewa sunna ne, saboda kuma ku karanta. Ai ko a sallar farilla ma idan ana karatu a ɓoye ana karatu bayan liman. So shikenan, daga nan Malam Muhammad Sani sai a yi sallama. Sallaman nan ko a yi sallama ɗaya ya inganta, ko kuma a yi sallama biyu, amma sallama biyu ta fi sallama ɗaya. Yau da ma a ce babu liman, kawai jama'a suka yi suka ta yin wannan addu'a su kaɗansu, sallar gawan ta yi. Ka san Annabi sallallahu alaihi wasallama ya rasu ranar Litinin, amma ba abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba sai ranar Laraba, kuma babu wani wanda ya shine ya jagoranci wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sallar gawa. Kawai dai akan shiga tawaga ta tawaga, waɗannan su yi addu'a su fita, waɗancan ma su yi addu'a a su fita. Wanda da wannan malamai suka cewa ita kanta jagoranta sallar gawa ba dole ba ne ba, amma dai tun da manzon Allah kan jagoranta, lalle a jagorantar shine abin da ya fi. Wallahu ta'ala alam.
Wannan cewa ta yi da Allah tana so malam ya ba ta shawara ne saboda mijinta zai auri ƙawarta. Ta ce ƙawarta ce ta kusa da ita sosai, sannan kuma tana so malam ya ba ta addu'ar da za ta dinga yi ya yaye mata damuwa.
Farko, Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa maza fankihu ma taba lakum minan nisa'i masna wa thulatha wa ruba', ku auri abin da ya muku daɗi. In dai Allah Maɗaukakin sarki bai sanya wacce za a aura cikin rukunin waɗanda aka haramta ba. Hurrimat alaikum ummahatukum wa banatukum wa akhawatukum wa ammatukum wa banatul akhi wa banatul ukhti, har zuwa ƙarshen ayar da Allah ya ce wa uhilla lakum ma wara'a dhalikum an tabtaghu bi amwalikum. Bayan an jero wasu da yawa sai aka ce to bayan waɗannan sauran an halatta muku, ba haramun ne a aura ba. Saboda haka dan wato mutum ya auri kawar matarsa ba za a ce ya yi munafurci ba kamar yadda mata suke faɗa, ba za a ce ya ci amana ba kamar yadda mata suke faɗa. Shi aure duk lokacin da mutum zai yi wa matarsa kishiya, ko ƙawarta ne ko ba ƙawarta ba ne ba, abu ne wanda yake mai zafi, kuma dole mu mai haƙuri. Tun da damu aka ce za a aura ma matarka wani namijin, ai kaga yaƙi za a yi. Saboda haka Allah ya rubuta wa mata a kishi, sai dai kawai abin da muka ce tun da Allah Maɗaukakin sarki ya san zuciyarsu tana iya ɗaukan hakan, na farko kai kar kai tsokana, in za ka yi lallami ka yi lallami, ka tausaci zuciyanta, amma ke kuma kada ki fito na fito da abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya halatta wa mazaje. Tun da shi ya halice ki, ya san zuciyarki ko da zafi tana iya ɗaukan hakan. Kuma a irin wannan zamanin ai Kaga akwai maslahar yin auren, saboda su maza su suka fi yawan mutuwa, su suka fi yawan tafiye-tafiye. In aka yi hatsari zaka samu mafiya yawa a maza ne su ne suke shiga harkan yaƙe-yaƙe, ko da yawan rikici ya zo zaka samu su ne a gaba. Duk wani abin da ke sa a mutu, maza suka fi mutuwa. So kaga akwai tarin matan da ake bari yau mace ma da mijin ma ya aka kare, balle marar miji. Saboda daga zarar mace ta rabu da mijinta takan zamto vulnerable, takan zamto marar galihu. Wannan ya sa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ƙarfafa mutane akan shi kulawa da matar da ba ta da miji, wacce mijinta ya mutu. Manzon Allah ke cewa matsayin su ɗaya da wanda yake jihadi. As-sa'i alal armalati kal mujahidi fi sabilillah. Manzon Allah ke cewa wanda yake ɗauka da shiga lamarin wacce ba ta da miji, wacce mijinta ya mutu ko kuma wacce ba ta da miji ta zama marar galihu. To manzo Allah ke cewa daidai yake da ɗan gwagwarmaya wanda da shi ake yaƙi wajen daga kalmar Allah. Saboda haka idan dai akwai mijin, dole akwai ɗan dama-dama a sama da babu mijin gaba ɗaya. Malam Muhammad Sani, saboda haka ba abin da za mu ce mata shine na farko ki addu'a, don addu'a yakan rage miki zafin kishin da damuwar. Lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam zai auri matarsa Hindu bintu Abdullahi al-Asadiyya, Ummu Salama radiyallahu ta'ala anha, ai ta aika manzon Allah, ya Rasulullahi, irin ka ba zai zo neman aure a ce ba a so ba, amma fa ina gudun a garin gyaran gira in tsola idanu kada in halaka. Ina da matsaloli guda uku. Ta ce ni mace ce mai yawan kishi, ni ina da shekaru da yawa, sannan kuma ina da iyalai, idan zo maka da ɗawainiya. Manzon Allah sai ce amma iyaluki fa iyali, iyalinki kan aina ne bayan da zan yi aure ki kuma ki ba na san ƴaƴanki, na san kina da ƴaƴan kuma na san ba za a ba su akan titi ba. Na biyu kuma zancen cewa ke kina da shekaru, ni ma ai ba yaro ba ne ba, in ji manzon Allah sallama. Ya ce amma kishin ki kuma zan roki Allah subhanahu wataala da ya tafiyar miki da shi. Ashe a roƙon Allah yakan sa kishi ya ragu. Sannan karatun addini da sanin Allah subhanahu wataala, ki sani cewa wannan shine destiny ki, shine kaddarar ki. Inna kulla shay'in khalaqnahu biqadrin wa ma amruna illa wahidatun kalamhim bil basar innal ladhina sabaqat lahum min al husna ulaika anha mubadun. Ga sunan dai duk waɗannan zai sa ki ringa lallashin zuciyarki. Ajaban li amril mu'mini inna amrahu kulluhu khair, in asabahu sarra'u shakar wa kana khairan lahu, wa in asabahu darra'u sabar. Ashe in wani abu mara daɗi ya zo miki sai ki haƙuri, sai ya zanto Allah maɗaukin sarki ya kuma yaye miki, ya kuma canja miki da wannan abu wani abin da ya fi alheri. Saboda haka ba wani shawarar da zan baki illa iyaka ki rungumi kadara kuma ki lalashi zuciyar ki shan, sannan mu ce mijinki cewa shi kuma tsoron Allah, kada ita kuma amarya ta zanto tana da tsokana, dan ta shigo shi kenan ce ya da sa kafar wando ɗaya da ke, ko kuma dan ta san sirrin gidan yanzu ta sanya za a yi ta kawar da ke. To manzon Allah ya la'anci matar da take wato yin ƙoƙarin ganin ta kifarwa yar uwarta kabakinta, ba ana ta yi sanadiyar raba ta da mijinta ko raba ta da aurenta. Wannan ba shi ake so ba. Duk wanda ta haka, in ji manzon Allah, la'an ya ce. Wallahu a'lam.
Saka da alkhairi. Wannan cewa ta yi, mun yi jarabawa a boko, sai na ce idan na ci zan yi azumi uku. To sai daga baya sai na ji wasu suna cewa wai babu kyau mutum ya faɗi haka. To shine na ce menene hakikanin gaskiyar haka?
Shi ba kan shi gida biyu ne, akwai wanda yake mai kyau, akwai wanda yake mara kyau. Mara kyau shine ka sa wa Allah sharaɗi, ka ce ya Allah in ka mun kaza zan maka biyayya. Kaga wannan akwai rashin girmamawa Allah subhanahu wataala, akwai rashin martaba Allah subhanahu wataala, akwai rashin ɗaukan Allah a matsayin abin bauta, al'ilah bil haqqi, akwai rashin kyautatawa. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, duk da cewa shari'a ta sanya dole ne kuma in kai wannan bakacin, in dai ka samu abin da kake so, kuma in ba kai ba yanzu ya zamto laifi, kuma ko da ka mutu iyalanka za su cika wannan bakancen naka, don ya zamto bashi ne Allah subhanahu wataala yake binka. To amma wannan abun zai kara maka matsayi a gurin Allah? Ba wani matsayin zai kara maka, kai dai kawai ka ɗora wa kanka wahalar banza ne, kuma wato ya zamto maka nauyi aka. Shi yasa manzo Allah ce inna ma yustakhraju min kanzil bakhili. A irin wannan ana bambara da ƙarfin tsiya ne daga taskar marowaci, wanda shi ba zai yi wa Allah subhanahu wata'ala biyayya ba sai in Allah ya masa. Wannan laifi ne. Amma akwai dangin bakance wanda shi mutane ba su cika yin sa ba, shi kuma Wannan matsayi yake karawa bawa a gurin Allah subhanahu wataala shine bayan Allah ya maka wata ni'ima ko ya baka abin da kake so, sai ka ce to saboda godiya wa Allah subhanahu wataala kan wannan ni'imar da mun, bari na yi wa Allah ibada kaza. Shi wannan bayan ka samu ne sai ka ɗauki wannan ƙudurin. To wannan kuma nau'in na gwada godiya wa Allah subhanahu wataala. Har Allah a cikin Alƙur'ani ya siffanta masu irin waɗannan halin cewa halinsu na kirki irin haka yana daga cikin abin da ya shigar da su aljanna. Aina yashrabu biha ibadullah yufajjirunaha tafjira yufuna bin nadhri wa yakhafuna yawman kana sharruhu mustatira wa yut'imuna at'ama ala hubbihi miskinan wa yatiman wa asira innama nut'imukum liwajhi Allah la nuridu minkum jaza'an wala shukura inna nakhafu min rabbina yawman abusan qamtarira, inji Allah subhanahu wa ta'ala. Saboda haka sai Allah ce aina yashrabu biha ibadullah, da Allah yake magana akan wani marmaro na ruwa a aljanna, sai ce wani irin marmaron ruwa ne mai gudana wanda bayin Allah za su sha shi, yufajjiruna tafjira. Wato me ya shigar da su wani abin? Saboda ɗabi'unsu na da halayyarsu na kirki. Daga ciki yufuna bin nadri, suna cika bakaci. Wani irin bakaci? Kala na biyu nan, wallahu a'lam.
Saka da alkhairi. Wannan cewa dai menene makaruhi?
Makruhi wato wani tam ne da malaman usul fiqh, akwai malaman da ake su malaman usul fiqh, su ne masana akan fashin bakin da ake yi wa nassosin shari'a, Alkur'ani ko sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, don su yi simplifying din abubuwa wa mutane su fahimci addini da kyau, domin ba kowa zai izantuwa da kansa ya san Alkur'ani, ya san sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba. Bayan sun sha sun koshi, sai zanto cewa suka yi classifying din hukunce hukuncen shari'ar musulunci, cewa akwai wani abu wanda wannan zai shiga matsayin dole ne, wannan kuma a matsayin haramun ne, wannan a matsayin makaruhi ne. To in aka cewa abu makaruhi, shine abin da shari'a ta nema a bari amma ba ta nema da ƙarfi ba. Wasu kuma a definition ɗin sukan ce a'a, shine abin da idan mutum ya aikata ba za a kama shi da laifi ba, amma in ya bashi kuma za a bashi lada. To amma gaskiya wancan definition shine abin da shari'a ta nema a bari amma ba ta nema a bari wato da ƙarfi ba. Wallahu alam.
Saka wannan cewa ta wai shin mace za ta iya yin bilicin idan mijinta yana so?
Ai ba a yi wa wani biyayya don a faranta masa rai ko a burge shi ko a jiyar da shi daɗi ko a masa wato kisisina da duk wani abin da zai ja hankalinsa cikin abin da yake saban Allah subhanahu wa ta'ala ne. Kin ga ai bleaching ƙoƙarin canja halittar Allah ne. Ke da ni da sauran wanda Allah ya yi mu baƙaƙe, mu ce sai mu koma farare, kaga wannan zai sa mu shiga cikin wato tawagar shaiɗan wanda ya yi wa Allah alƙawari cewa sai ya batar da mutane, cewa wala amurannahum fala yubattikunna adhanal an'ami wala amurannahum fala yughayyirunna khalqallah, sai na sa sun canja halittar Allah. Wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin hadisi ke cewa la'ana Allahu al-wasilata wal mustawsilata wal washimata wal mustawshimata. A cikin hadisi sun ce wal qashirata wal maqshura, da masu ƙoƙarin wato su yi saba, kamar da maciji ko kafarka in wani guri ya tsufa sai ya ga wato jikin gaba ɗaya ya saba don ya fitar da sabuwar a fata. To hakan na mutumin da zai ɗauki wani abin da zai sa don ya canja kalar fatar jikinsa, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya tsine masa. Saboda haka bai halatta ya haka ba.
Saka idan mutum ya tashi da ƙarfe 4:30 na asubahi, za a iya cewa ya samu tsayuwar dare?
Duk wani tsayuwar dare da aka yi tun daga bayan sallar isha'i har zuwa keto alfijir, in dai a wannan gurin kai ibada, sunansa kai tsayuwar dare, ba wai dole sai can dare ya latsa ba. Sai dai kawai shi ibada a daidai lokacin da ake kiransa lokacin suhur, lokacin da yake dab da ketowar alfijir, yana da irin wani wato matsayi ne na daban. Don Allah subhanahu wa ta'ala har ya ambace shi cewa wa bil asari hum yastaghfiruna, wasu wato bayan Allah na gari waɗanda lokacin suhur, lokacin yin ibadun bayan Allah kenan. Shi da wani suhur ɗin ai lokaci ne za gan suna mai yin istighfari ko wal mustaghfirina bil ashar. Allah yana magana akan wato bayansa Wanda cewa su ne bayan Allah, cewa sai ce masu kaza masu kaza, sai ce Allah wal mustaghfirina bil ashar shahida Allahu annahu la ilaha illa huwa. Malam Muhammad Sani, saboda haka za a ce ya tsayon dare.
Ya saka da alkhairi. Yanzu kan bari mu ba ku dama a zango na ƙarshe ku shigo don yin tambayoyinku.